Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 81. Ganin yadda yake shafa mata jiki ne ya sanya ta tattara dukkanin ƙarfinta tana tura shi. Baya yana ta ja ya ja ya samu ya tsaya. Dariya saki yana sake binta da wani irin kallo. Saurin nufar ƙofar fatar ta yi dan ta ga ya sake ɗaura mata hannu a kafaɗa wurin tsaye da ita. Idanunta ne suka sauka kan wani ɗan guntun takobin da ke makale gefen wandon ɗaya daga cikin guard ɗin. Ai kuwa ba ce wata wata ba, ta yi saurin kai hannunta tana zarowa kafin kuma ta juya a fusace tana fille masa hannu da wannan takobin har jini na ɓata mata fuska. Wani irin ƙara Ayan ɗin ya saki cike da mugun firgita kuma yana ja da baya tare da faɗuwa ƙasa. Ganin damtsan hannunsa guntule a ƙasa ga kuma yanda jini ke ta bulala tamkar an buɗe shawa. Ihu kawai yake yi, sai a sannan ne guard ɗin suka iyo kansa. Kan ka ce miye kuma har mutane sun fara taruwa, kowa na zuwa ganewa idanunsa abin da ke faruwa, ganin yadda Ayan ɗin ke ta ihu har yanzu tamkar zai zauce. "A rasa," ɗaya daga cikin guard ɗin ya faɗa da ƙarfi yana nuna Dina da ke tsaye tana ta faman sakin wuci tamkar ranta zai fito. Kanta wasu guard ɗin suka yi suna kuma sanya mata handcuff a hannu. Sam ko kaɗan bata ji wani tsoro ko fargaba cikin ranta ba, sai ma ji take yi da ta yi daidai. Sannan duk wani wanda ya yi yunƙurin shiga gonarta a shirye take da ta fuskanci wannan mutumin. Yanke hannun Ayan da ta yi a yanzu ji ta yi wani irin jarumta ta zo mata. Da mugun kallo take bin sa har suka wuce shi kafin kuma ta saki wani irin murmushin gefen baki. Kai ta aka yi aka rufe ta can cikin cell. Sam bata damu ba, don kuwa ta san komin daren daɗewa dai sai ta fito, don ba za ta dawwama a cikinsa ba. Wuri ta samu ta zauna tana jin zuciyarta fes, ko ba komai ta ɗau fansar taɓa mata jiki da yayi. Sosai Hafiza ce ke wani irin mugun kuka a gaban ɗan nata ganin hannunsa a yanke, musamman ma da ta ci wacce ta aikata mata wannan hakan ba ƙaramin fusata ta ba. Ji take yi za ta iya kashe Dina muddin ta haɗa ido da ita, sai ta ɗau fansar cire mata hannun yaro da ta yi, sai dai uwarta ta haifo wata amma ba dai ita ba. Ganin mai martaba bai yi magana ba ne ya sanya ta nufarsa a mugun fusace tana faɗa, "Kaga abin da matar wancan mataccen ɗan naka ta yi wa ɗana, amma kuma har yanzu ka kasa cewa komai. Ban ji ka ba da wani umarnin aje a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata ba. Ta cire ma hannun yaro amma ka yi shiru tamkar wanda ba ɗanka ba ne shi. Me ya sanya ba za ka ɗau mataki a kanta ba?" A tsawace mai martaba ya ce da ita, "Dina have done the right thing. Your son here tries to humiliate her ba tare da yayi tunanin ita ɗin matar wansa bane ba. Ko a dokar ƙasa laifi ɗaya ne ta aikata, shine na ɗaukar mataki da ta yi a hannunta." Cikin kuka ta katse shi da faɗin, "Ni za ka dubi idanuna ka ce mini ta aikata daidai? Ka san ciwon da nake ji cikin zuciyata na ganin yaro na babu hannu ɗaya? Ta maida min yaro miskini cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka ni ma ba zan yi ƙasa a gwiwa gurin ɗaukar fansa ba wa yaro na ba. Muddin kai ba za ka ɗauki mataki ba, ni nan zan ɗauka," ta faɗa a haukace tana nufar hanyar ficewa. Kwana mata kira mai martaba ke yi, sai dai ina, ko ta juyo ma ta kalle sa balle ya sa ran za ta ma amsa har ma ta tsaya. Nazira ba ta tsaya ko ina ba sai part ɗin grandma. Saurin miƙewa tsaye duk suka yi ganin yadda Hafiza ɗin ta faɗo cikin falon nasu hannunta ɗauke da takobi tamkar za ta tashi sama. Kai tsaye kan Dina ta yiwo cike da fusata ba tare da tunanin komai ba. Idanunta sun yi matuƙar rufewa da tsanar Dina ɗin ta ɗaga takobin sama. Dina saurin rinsa idanunta ta tana jiran shigar takobin cikin cikinta, sai dai ta ji shiru. Ihun Jalila ne da ta ji ne ya sanya ta saurin ware idanunta tana sauke su a bayansa. Duk mutanen cikin wurin idanu suka zaro cike da mugun tashin hankalin ganin wanda wukar ya soka. Da sauri Hafiza ta saki takobin tana ja da baya a mugun razani tare da sakin wani irin ƙara tana ware idanunta kan wanda takobin ke jikin shi. Dago da idanunsa da suka yi ne matuƙar kaɗawa Yazid ya yi daga kan takobin yana kallon mahaifiyar tasa, zuciyarsa cike da tsantsar baƙin ciki, baƙin cikin da ba zai taɓa gushewa daga ransa ba har zuwa ranar da za a busa ƙaho. A hankali ya furta "Ummi" yana zubewa kan gwiwoyinsa, wasu irin hawaye ne na biyowa kuncinsa. Dina ji ta yi zuciyarta na breaking into tiny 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 pieces sakamakon ganin Yazid ɗin da ta yi cikinsa soke da takobin da mahaifiyarsa ta yi niyyar kashe ta da shi. Bata ko iya motsa ko da 'yan yatsanta ba, bare wasu irin zafafan hawaye ne na biyo mata a kunci. Grandma ko zubewa ta kan kujera ita ma tamkar wacce aka zare wa ruhinta daga jikinta.
Cikin maganarsa da ba ta fitowa mai kyau yake kallon mahaifiyar ta sai ce, "Are you happy now?" Kai kadai Hafiza ɗin ke girgiza cikin tashin hankali, hawaye na biyo mata kunci. Babu wanda ya iya tunkarar Yazid sakamakon wani irin shock da ya ziyarci kowannensu. Cikin kuka ya sake faɗin, "Are you happy now, Ummi?" Yana zubewa kwance a wurin inda kuma jini ya shiga wanke wurin. Da gudu Hafiza ta yo kan shi, mai martaba ya daka mata wani irin tsawa, "Don't you dare go near my son, Hafiza." Amma ina, bata saurare sa ba, ta yi kan Yazid din, sai gurzar kuka take tamkar ranta zai fita. "Oh no, oh no, my lovely son Yazid, I kill you, I kill my own son. Na shiga uku, na lalace, na kashe Yazid ɗana." Seizing a cewar mai martaba ɗin a ba su yi wata wata ba, guards ɗin suka iyo kanta suna ɗago ta, hannun Yazid ɗin ta riko gan babu abin da take sai kuka. Shikenan, ta kashe ɗanta da kanta a garin son zuciya da bakar zuciya irin tata. Da ƙyar suka iya ƙwace Yazid ɗin daga hannunta. Da gudu Jalila ta yo kansa, bata ma damu da ciwon kafarta ba, don kuwa ta ma daina jin sa baki ɗaya ne a jikinta. Tana kuma ɗago shi sosai take kuka tana girgiza masa kai. Murmushi ya mata kafin ya ce, "Don't cry." Kai kawai take girgiza masa tana kukan. "Please, please, I beg you, kada ka mutu ka bar ni. Ba za ka mutu yanzu ba, bai kamata a ce ka mutu ba. No, no, please, please," ta faɗa da ƙarfi cikin kukan tana ɗan bubbuga fuskarsa ganin idanunsa na neman rufewa. Riƙo hannayenta yana kuma kallon fuskarta kafin ya ce, "I'm sorry. No, ba za ka mutu ba, ba zai yiwu kai ma ka rasa, ba zai yi kai ma mu rasa ka ba. Don Allah kada ka mutu, na roƙe ka, don Allah." Shafa fuskar ta yana kuma share mata hawayen da ke biyo mata fuska. "Please forgive me," ya faɗa cikin kuma rarrabewa harshe. Kallon Dina da ke tsaye a kan ne tana hawaye kafin ya ce zi zi zi. Bai ƙarasa ba zancen nasa ya ji jam'in nasa ba, jam'in da ke aiki da emergency, jami'an da ke aiki da emergency ambulance suka zo suka ɗauke shi. Cakumo ɗaya ɗaya sarki ya ce, "Save him, save my son, please, shi kaɗai ne ya rage min." Kwaciya mutumin ya daga rukon da ya masa kafin ya saurin mara wa 'yan uwansa baya. Tari mai ƙarfin gaske ne ya sarƙe mai martaba ɗin. Take shi ma cikin gauga aka ɗauke sa suka fice. Sosai Jalila ke kuka tamkar za ta shiɗe, tana kallon hannunta da yake kaci-kaci da jinin Yazid, haka ma kayan jikinta. Tashin hankalin da Dina da Grandma ke ciki baya misaltuwa kuwa, dukkaninsu kuka suke yi, an rasa mai rarrashin wani. Jin Dina har rawa yake Jikin Dina har rawa yake yi, ta san ita ce ta yi sanadiyar mutuwar Yazid. Da a ce bata tankawa Ayan ba, da Hafiza ba za ta haukace ta zo da niyyar kashe ta abin da ya faɗa kan abin ya faɗa kan Yazid ba. Zubewa ce akan kujerar da ke bayan ta tana kuma shishshika mai cin rai. Sosai take cikin shock din ganin mutuwar Yazid ɗin a gabanta. Shikenan, Jalila ta zama karamar bazawara kamar ita. To ita ma tana da magajin da za ta dinga nuna wa mijinta, tana tuna mijinta da shi. But Jalila fa yanzu ne ma sabo ne ya so mu shiga a tsakankaninta da Yazid din, gashi kuma ya tafi ya barta. This is very shocking. Sam ba ta tsammaci zuwan wannan incident din ba. Sosai zuciyarta ke rawa, sosai take baiwa kanta laifin afkuwar wannan lamarin. Ta san Yazid ba zai rayu ba, shikenan shi ma ya tafi tamkar yadda Ziyad ya tafi tsawon watanni 5 kenan bata ga ya dawo ba. Haka shi ma Yazid din zai tafi, ba zai dawo ba har abada, don kuwa ba ta tunanin zai rayu. Sosai take jin tausayin mai martaba ma a ce ya rasa 'ya'yansa matasa waɗanda za su yi gadon mulkinsa. Ba shi da wani magaji na kirki kuma da har za a iya ba shi mulkin ƙasar ya riƙe. Gashi shi ma dama bai gama farfadowa daga shock ɗin da ya shiga na mutuwar Ziyad ba, ga kuma na Yazid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta nanatawa a cikin ranta. Sosai likitoci suka ruku akan Ziyad ɗin, suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin sun ceto rayuwar shi. Mai martaba ga baki ɗaya rikice, ya zankwabe lokaci guda, hankalinsa a matuƙar tashe yake. Abilin Sadiq ne ke ta ganin ya kwantar masa da hankali, amma kamar sake ƙara masa damuwa yake. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye, damuwa da fargaba sun yi masa katutu a cikin zuciya. Bai ma damu da tasa lafiyar ba, burinsa shine Yazid ya samu lafiyar nan ne kadai hankalinsa zai kwanta. Fitowar likita daga ɗakin tiyata ne sanya mai martaba iyo masa wani irin riko yana faɗa, "How is he? How is my son? Calm down, Your Highness, muna iya bakin ƙoƙarinmu ne na ganin mun ceto shi. Zai fi kyau ka sarara haka nan mu yi aikinmu cikin kwanciyar hankali." Yana faɗa haka yayi gaba da sauri.
A taƙaice dai sun ɗauki awanni da dama akan Yazid kafin su fito daga ɗakin tiyatar, kusan likitoci shida, ciki har da Sadiq. Duban idanun Sadiq Abi yayi kafin ya kalli mai martaba ɗin da shi ma shi yake kallo. "How is Yazid? Sannan zuwa yaushe ne zai samu lafiya mu tafi da shi?" Kallon Abi ɗinsa Sadiq ɗin ya cikin sanyi ya ce, "I'm sorry." Kallon da mai martaba ya masa ne ya sanya su kasa yi da maganar tasa. "Yes, tell me, tell me." "Yazid have only 30% chance of survival. Mun yi nasarar cire takobin daga cikinsa wanda ya yi nasarar huda small small intestine ɗinsa. So mun yi masa dukkanin wani ƙoƙarin ma na likitoci, but" "Kana nufin ka ce min kana tantama zai rayu ko ba zai rayu ba kenan?" Cewa mai martaba ɗin. Kai Sadiq ya jinjina masa, nan ma mai martaba ɗin ya sake faɗin, "Zancen banza ne wannan likita. Ran Ziyad, zancen banza ne wannan likita. Ran Ziyad ba a hannunka yake ba. You have no got to tell me ba wai zai rayu ba. Ni na san insha Allah ɗana zai rayu. Na rasa na farko, ba zan iya jurar rasa wannan ba. Our kingdom needs someone very trustworthy da zai mulke ta. Yazid is the only person da nake sa ran zai cika min burina. This kingdom will fall apart muddin Yazid ya mutu." Hawayen da suka zubo masa ne ya sanya maganar tasu ta kakare. Ido Abi ya wa Sadiq akan ya wuce ya je kafin kuma shi ya shiga baiwa mai martaba din baki. Sadiq ofis ɗinsa ya koma, kifa kansa yi akan tebul ɗin ofishin nasa. Wasu hawaye masu zafi ne na wanko masa fuskarsa. He can't believe irin kaddarar wannan masarautar. Yana tsoron rasa Yazid. Tabbas idan Yazid ya mutu, dan komai lalacewa zai yi. And Ziyad kuma har yanzu babu wani labari ci gaba a fannin lafiyarsa. Ya san rai ba a hannunsa yake ba, but zai yi dukkanin kokarinsa tare da addu'a ganin Yazid din ya rayu. Haka ma Ziyad, su din abokai ne na amana a gare shi. Da haka it is a must for him ya dage da yi musu addu'a dukkaninsu. Kowa nasu tausayi suke ba su, Dina, Jalila, Grandma da ma kuma mai martaban. Dago da jajayen idanunsa ya kafin kuma ya tashi ya fice daga ofis din. Bayan wata 6, Hafiza na hango cikin katuwar cell, hannayenta da ma kuma duka kafafunta daure da chain. Sosai ta kace kace, ta yi jina jina da ita sosai, ta koma wata irin shiru shiru tamkar ba Hafiza mara imanin nan ba. Sosai take jin bakin cikin kashe Yazid da ta yi, sai dai ta dangana laifin ne akan Dina, wanda har yanzu bata cire ran kashe ta ba, da ita da abin da ta haifa din bayan kuma ta fito daga kurkuku. Duk da bata san dalilin da ya sanya ba a yanke mata hukunci har yanzu ba, but ba ta da wata damuwa ne tunda akwai Sarah da Rahina, su za su karasa mata da sauran aikin da bata yi ba. "Chill out, Dina. Soon da ke da abin da kika haifa din za ku buƙaci lahira." I don't care yanda makomata za ta kasance. All I want and need is your death. I will not stop at nothing until I avenge my son's death. Dama kuma da kuma Ayan da kika yi sanadiyar na ƙasar masa da halitta. I hate you, Dina. Yanda ban taɓa tsanar wani mahaluki a duniya ba, ba zan taɓa samun peace of mind ba har sai na ga gawarki da ta ɗanki da kika haifa da idanuna. I have spent 6 months cikin wannan kurkukun duk saboda ke. I swear, I swear, Dina, dole ne ki mutu, only then I can be happy. Ta ƙarshe idanunta na kaɗawa sun yi jajir. Zaune Dina take akan duk da ba wai sallar take yi ba, sai dai bakinta ɗauke yake da tasbihi da ma kuma kiran suna Allah tare da nema wa Yazid da ke kwance har yanzu ba lafiya. Yayin da ɓangare guda kuma take yi wa mijinta addu'a da kullum ba ta gajiya da yi masa. Ƙananan kukan da jariran da ke kan gado yayi da ke yi yayi ne ya sanya ta miƙewa tana zuwa kan gadon tare da ɗaukarsa. A hankali ta shiga jijjiga shi tana kuma faɗa, "It's okay, baby, mommy is here, ban yi nisa da kai ba," ta faɗa tana rungume shi a ƙirjinta. Lumshe idanu ta, hawaye na sauko mata, ta ce, "You left us a lokacin da babu wanda ya taɓa tsammani, a lokacin da Allah ya ɗauran ka, but gashi Allah ya maido min da photocopy ɗinka wanda da shi ne zan dinga tuna ka, sannan da shi ne nake jin presence ɗinka a kusa da ni. You may not be here with us, but we were always with you and we will forever be appeared." Ta ƙarashe tana kuma zama kan bed ɗin kafin kuma ta kwantar da yaron, da alamu dai ya koma bacci. Ya yi fuskarsa da ta yi daga cikin towel ɗin ne ya sanya wayar hannu na kusan sukucewa daga ganin kyakkyawan halittar yaron mai kama da mahaifinsa sak tamkar an tsaga kara. Murmushi Dina ta tana kuma sake kallon fuskar yaron.
Kishingiɗe ta kusa da shi, tana kuma da shi tana a haka har asuba ta yi. Kiran farko ta farka, tana kuma sauke idanunta kan fuskar kyakkyawan baby boy din nata. Murmushi ta, tana miƙiya tare da gyara masa kwanciya kafin ta tashi ta nufi bathroom. Alwala ta ta fito kafin ta tada sallah. Bayan ta idar ne kuma ta yi azkar da tasbihi ɗinta. Ta daɗe a kan sallayarta tana addu'a kafin kuma ta yi karatun Alkur'ani mai girma. Bayan ta ida ne ta miƙe tare da nan sallayar, tana kuma maida shi gurbin zamansa. Yaron da ta ga idanunsa a buɗe ne ya sanya ta yin murmushi kafin ta ɗauke sa tana yin ɗakin grandma da shi. A kan sallaya ta tadda ta, don haka shimfiɗe shi ta a kan gadon grandma ɗin kafin ita kuma ta fice. Wanka ta yi shirin ta mai wanka ta iyo ta yi ta shirin ta yi mai mai kyau tamkar kullum kafin kuma ta dawo ɗakin grandma ɗin ta tadda har ta yi wa jaririn wanka. Gaida grandma ɗin ta yi kafin Dina ɗin ta karɓi yaron tana dawo da shi ɗakin ta. Tana cikin shirya shi Jalila ta shigo ɗakin, fuska ta ɗauke da murmushi take faɗin, "Mai renon ta zo ne, mai renon ta zo." Murmushi Dina ce tana miƙa sa ga Jalila bayan ta shirya shi. Kallonsa Jalila take kafin ta ce, "Har gobe ba zan daina cewa fuskar mahaifinsa nake gani a tattare da shi ba." Murmushi yake kawai, murmushin yaƙe kawai Dina ɗin ta iya yi. Ita kaɗai ta san abin da take ji cikin zuciyarta. Abin akwai ciwo, ciwon da ma babu wani mahalukin da ya isa ya kwatanta ya yake, ko da kuwa ya taɓa shiga irin halin, sai dai kawai ya yi ta ɓoye damuwar ta da ke cikin zuciyar tasa da murmushi, but taban da ya ta ɓoye damuwar da ke zuciyarsa da murmushi, but taban da hakan ke yi wa zuciyar mutum ba ƙarami ba ne. Ganin yanayinta ya kuma canza ne sai Jalila miƙewa tsaye tana faɗin, "To mu mun wuce fa." Kai kawai ta iya jinjina mata kafin kuma ta miƙe a kan bed ɗin ta shiga kukan da bata san ranar dainawa sa ba. Bayan kwana 3, zaune Sadiq yake a ofishin shi, kira ya shigo wayar tasa. Gabansa ne ya faɗi ganin malamin nan ne mai kira. Dagawa ya tare da yin sallama cikin sanyi. Shiru ya yana sauraron abin da mutumin ke cewa. Hankali tashe ya miƙe tsaye yana faɗin, "What do you mean? He is under your care and kayi alkawarin bashi dukkanin kulawa. How comes kuma zaka ce baka gan shi ba yanzu? This is nonsense. Kai ka ce mini bai sami lafiya ba har yanzu, ya kuma zaka ce min wai ya zaka ce min ba sace su aka yi ba? Hold up, I will be right there yanzu nan. Duk inda yake ka tabbatar kun nemo shi before I arrive." Yana faɗin haka ya ajiye wayar tare da kuma ficewa cikin kiɗima. Sai da ya leƙa ya duba lafiyar Zin ɗin tukuna kafin ya fice ba tare da ya sanarwa kowa ba. Daga cikin closet room ɗinsu take jin kishin kishin ɗin kishi kishin ɗin yaron yana surutansu irin na jarirai, inda ita kuma take amsa masa. Kayansu take haɗawa, kasancewa gobe da sassafe ne za su koma Najeriya, don kuwa ta ga san wannan zaman masarautar ba za ta taɓa yiwuwa a gare su ba. Muddin tana son ɗanta ya rayu, ya zama dole ta tafi ta yi nesa da su, don kuwa kusan sau huɗu ana kawo jaririn ta hari tana kamawa. Haka ya sanya ta zuwa part ɗinsa da ta mance yaushe maraban da ta shiga, tana har haɗa abubuwan nata. A hankali yake tafiya har ya ida shigowa cikin ɗakin. Turus ya ja tsaya yana bin ɗakin da kallo kafin kuma ya shiga lallaɓa a hankali yana nufar jaririn da ya hango akan tsakiyar bed ɗin ɗakin. Tsaye ya ja yana ƙarewa kyakkyawan yaron kallo wanda ba zai wuci watanni 2 da haihuwa ba. Wutsul-wutsul yaron ke yi da kafarsa yana ci gaba da surutunsa irin ta jarirai. Gyara rufar bargon jikinsa kamar kuma mai tsoron ya kai hannu tare da ɗaukar jaririn yana kallon sa. Shiru yaron yayi tare da ƙure fuskar wanda ya ɗauke shi ɗin da idanu yana kallo. Sosai suke kallon juna shi da jaririn. Cikin wasa yaron ya kai hannunsa ya shiga jan doguwan gemun fuskar da ta yi buzu-buzu da ita. Murmushin kan leɓe ya saki ganin yadda ɗan jaririn ke masa wasa. Rungume shi a ƙirjin shi yana lumshe idanunsa. Daidai lokacin Dina da ta ji shirin shirin ɗan nata yayi yawa ta fito dan ganin me ke faruwa. Turustai ta ja tana kuma kallon bayan mutumin da jikinsa ke rufa da bargo har zuwa kansa. Bata yi wata bata ba ta hau duba duban abin duka ganin ɓarawo ya shigo yana neman satar mata ɗanta. Idanunta ne suka faɗa kan flower vase da ke ajiye a don ajiye, don haka da saurinta ta kai hannu tana ɗauko shi kafin kuma ta shiga takawa a hankali zuwa bayan mutumin. A hankali ta ce, "Stay away from my child." Saurin buɗe idanunsa da ke alimshe yayin da zuciyarsa ta shiga run very faster. Ganin bai jiyo ba kuma bai motsa ba ne bai sanya ta sanya hannu tana yaya rufin da ya yi wa kansa.
Idanunta kan doguwar gashin kansa da ya sauko har baya, ta ce, "Surrender yourself now." Ganin har yanzu bai motsa ba ne ya sake sanya ta faɗin, "Please, ka ajiye min ɗana. I will give you everything you want. Just don't hurt my child, please." Ta faɗa don so take ya ajiye mata ɗanta kafin ita kuma ta yi maganin shi. Ganin ya motsa yana shirin juyowa ne ya sanya ta saurin ja da baya, tana ba da gap tsakankaninsu, idanunta kansa. A hankali ya shiga juyowa, still yaron rungume da shi, yana kuma sauke idanunsa cikin nata. Kallon ta yake kafin kuma in a calm voice ɗinsa ya kira sunanta, "Madina." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.